بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله أولاده وأولاده وأوليائه وأصفيائه، وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan haka, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan gari mai albarka, a wannan masallaci mai daraja, saboda karatu da ake gabatarwa na tafsiri na Alkur'ani mai tsarki. Tunda aka yi sallah, Allah bai kaddara an da ba sai yau. Kuma yau din aka ce wato za a yi bayani akan ɗaya daga cikin annabawan Allah, shine Annabi Suleiman ibn Dawuda alaihi salatu wa salam. Annabi Suleiman, saboda ga lokacin na ga ya tafi wajen 9 ta yi. Annabi Suleiman ibn Dawuda alaihi salatu wa salam annabi ne na Allah, ina ɗaya daga cikin annabawa manzanni mursali wanda Allah ya aiko shi, kuma Allah ya mallaka ma duniya. Ina daga cikin annabin duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, mutum da aljan, dabbobi da tsuntsaye da ƙwarika da bishiyoyi da itatuwa da duwatsu, duk Allah bai Annabi Suleiman wa'annan duk yana zance da su, kuma yana sarrafa su, kuma yana aiken su. To mahaifinsa shine Annabi Dawuda ɗan Aisha. Wato za mu ɗan yi waiwaye kan mahaifinsa Annabi Dawuda. Annabi Dawuda kowa ya sani yana matashi Allah ya aiko shi, yana saurayi. Dalilin wannan shine Annabi Dawuda mahaifinsa Aisha mutum ne wanda yake da jama'a da yawa a kusa da Baitul Maqdisi, a nan gidan Annabi Dawuda yake. To yana matashi, yana yaro, Allah ya aiko shi. Dalilin wannan shine wato bayan tafiyar annabawa irin su Annabi Musa, su Annabi Haruna da makamantansu, akwai Shamwilu. Shamwilu annabi ne alaihi salatu wasalam. Allah ya aiko shi yake manzanci bayan Annabi Yusha'u ya gaji Annabi Musa, Shamwilu ya gaji Annabi Yusha'u alaihi salatu wasalam, annabta ta da hannunsa. Mutanen Bani Isra'ila suka zo gun Annabi Shamwilu suka ce, kai annabi ne, muna so ka sa mana sarki irin mana shari'a. Sai ce, to kun san ba na sa sarauta, Allah shi yake ba da mulki ga wannan ya ga dama, ya ƙwace wannan iso a tsarin mulkinsa. Ba a cewa Allah me yasa ka ƙwace wancan ka bi wannan, a'a, haka tsarin Allah yake, saboda ba a sa shi ba a hana shi. Suka ce, to kai ne annabi, ka roƙi Allah ya sa mana sarki. To akwai Ɗaluta, akwai Jaluta. Shi Jaluta mutum ne mai kuɗi, mai runduna ƙwarai da gaske, sai hawa da dawakai 70,000 a wannan zamanin kenan. In ya samu Annabi Shamwilu ice, to ka ga rundunan nan iya ganin ka? Ice eh. To ka ga wa Ubangiji ka ba shawara, ni ya kamata in zama sarkin nan. Sai ce, a ai shi Allah tuni ya zartar, sanarwa kawai zai ba dai kun ce a sa ba, ku saurara ku ga wa Allah zai biya. Ɗaluta ɗan garuwa ne, ruwa ike siyarwa a jaki, ya siyar a nan, ya siyar a can, ya siyar a nan.
Sai Allah subhanahu wata'ala ya turo mala'ika wajen Annabi Shamuilu cewa to kai annabi ne, mutanenka sun matsa sai ka sa musu sarki. To wannan asa Musa ce alaihi salatu wassalam, sandan Annabi Musa ce. Allah ya ce a gaya ma wannan ya tsawon sandan nan shine sarki. Kana ji? Ice eh. Ice to ka auna mutanen duniyar zamanin wanda i daidai da sandan nan tsawonsa bai gota sandar ba, bata gota shi ba, Allah ce shi za ka naɗa sarki. Ice to. Shamwiri tara mutane sanar da su, aka zo aka yi layi, wannan izo ya fi sandar, wani tafi shi, haka aka yi ta yi. Sai ga Ɗaluta da jama'arsa, ya zo ya tsaya, sandar ya fita. Yana da wasu 'yan matsafa haka suka ɗan yi mai tsubu, izo sandar kuma ta fi shi, ya kuma dawowa ya fita, haka suka yi ta yi. Sai koma buɗe ce in fa ba ya sarautar nan ba zai bar ma addini gaba ɗaya, shi zai ƙiyar dama da Annabi Shamilin bayan musulmi ne a wannan lokacin. Ɗaluta kamar inda aka sani ɗan garuwa ne, jakinsa sai ya ɓata, sai gangaro alƙaryar nan da ake gwada sarakuna don a gano waye sarkin. Yana zuwa gidan Shamilu ita an cika, ya duba wannan garke, ya duba wannan gida, me ike nema? Jakinsa. Sai ni ce Ɗaluta kai ma ka je a gwada kai. Ce a'a, ni ɗan garo ina ɗan garo ina mulki, ai ba ɗan garo ba mulki. Za ka ce ka je ka shiga ka sani ko kai Allah ya tsaro. Ice a'a, ai na kaskanta da yawa, ba ni da kuɗi, sannan ba ni da jama'a. Ga Jaluta nan, ga kuɗi, ga mulki, ga ilimi, ga jama'a. Aka ce to ai Allah bai bashi ba, ya zo ya fi sanda kuma ta fi shi, ya za a yi? Ɗaluta sai bulayi ana aunawa, kowa yana ɗan ƙyamarsa ma ina matsa, ya san wannan wulaƙantacce ne. To ka san Allah shi ike ba da mulki. Ɗaluta ya zo ya tsaya, Shamuli ya ɗauko sandar Annabi Musa ya gwada da shi, sai ya daidai da tsawonsa da tsawon sandar, bai fi sandar ba, ba ta fi shi ba. Kaga waye Allah ya naɗa sarkin? Ɗan garu wannan shine Ɗaluta. Saboda haka tsarin Allah daban ike shi. Shamuilu ice to jama'a, wannan fa ɗan garuwan fa ina ganin daga yau shine sarkin garin nan baki ɗaya. Suka ce a'a, ayyin haka kuskure ne, ka daɗa auna. Ice to ku zo ku auna. Idan an zo sai a danna kafaɗarsa, sandar sai ta yi ƙasa ta daidai da kafaɗarsa. In an sake ya sama, sandar sai ta yi sama kamar su gurin ta zama. Waye sarki? Ɗaluta ɗan garuwa ne. A ƙarshe Shamulu ice to shi za a je sarauta. Ƙarshe aka naɗa shi. Bayan an naɗa Ɗaluta, Jaluta sai ya ja runduna iza na layi, ya ce a je a gaya annabin ma bai yarda annabi ba ne, kuma sannan baya haka ya bar addini. Subhanallah, kuma a gaya Allah bai san ya dace ba. Kaga yayi barna, yana bin Allah, yana mumini, yana mai imani, shi yasa ake jin tsoron Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce sai ka wayi gari da imani yanzu da safe, zuwa yamma ka zama kafiri. Kaga haka ta faru akan wannan mai imani ne, amma kan wani abu lokaci ɗaya har ma ice da Allah, Allah ya yi abin da ya bai dace ba. Karewa kaga ya zama kafin kwance mu'ammar salabin ɗin imaninsa, an cire shi kamar inda za ka cire riga ka aka cire na imani. Ƙarshe izana layi ce a gaya wa Allah, a gaya Shamuilu zai yaƙi Ɗaluta ya kashe shi kuma ya zo da wannan mulki. Shamuilu sai kiran Ɗaluta ya ce to abin da za ka yi, wannan sarauta ba duk duniya ba mai cire ka, Allah ne bayan ya baka, ba zaɓa ka aka yi ba, kaskantacce ne kai, amma ga Allah ya ɗaga kai, duk garin nan ba sarki sai kai. Dandanan Shamuilu sai ce to amma abin da za a ka nemi taimakon matasa. Yace da Annabi Shamuilu to kai ne annabi, kai kasan da za a ce ka je gun Aisha, baban wasu samari ne ƙarfafa, akwai wani saurayin da a ciki ana ce ma Dawuda ibn Aisha, shi ne ƙarami a cikin 'ya'yan, ka nemi Aisha ya taimaka ma. Ice to ai kai ne annabi, kai za ka shige min gaba. Suka je gidan Aisha mahaifinsa Annabi Dawuda, a karanto ma abin da ya faru. Sai ce to yaron kuke tambaya, Kun san Dawuda yana noma kuma yana kiwo, yanzu haka ina gona ina rafi. In za a bi shi a bi, ka ce mu je. Aka to daji, Annabi Dawuda ga raƙumai can, ga shanu can, ga ƙananan dabbobi can, yana guda. Sai ga mahaifinsa ya to, ya sa sanda ya dogara da haɓarsa. Yana ganin babansa sai ya saki sanda, sai ya gangaro. Izo suka gaisa da mahaifinsa, ya ce to Shamilu ne, annabi ne, ka san? Ya ce eh, gaskiya ne, na san annabi ne kuma na yarda da annabtarsa. To abin da yake faruwa, Allah ya sa sarki ana ce ma Ɗaluta ga can, amma Jaluta ya ce yadda ba. Suke neman taimakon matasa, har ma suka zo gona suna sha'awar a ba da kai ka shiga cikin rundunar su. Ice to baba, in ka halatta haka sai a ice na halatta ma. Daga nan aka to da Annabi Dawuda ɗan Aisha. Suna tafiya, suna tafiya, sai wani dutse fari mai faɗi ya gangaro daga kan wani dutsen a guje a guje, sai ya daki dunduniya Annabi Dawuda. Yana wayewa sai ga an sa waƙatala Dawuda Jalut. Kaga wannan ayar Qur'ani ce, amma a wancan lokacin tana jikin dutse a ajiye. Sai ya ɗauka, sai ce baba, kaga dutsen an rubuta ni na kashe Jaluta. Sai ce to kame harshen, kakka biya kowa. Kaga dai tun wancan lokacin shi sa in Allah zai abu dama a tsare abin Allah yake. Kaga shi zai kashe, amma ga shi matashi ne, kuma a lokacin ba annabi ba ne sadda i wannan abu, amma ga shi a rubuce a jikin tsingaro, kuma sannan ina can Lauhul Mahfuz a ajiye kan aiko Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam a ba shi labari da abin da ya faru. Wannan ai tarihi ne Allah ke ɗaukowa na zamanai dama ya turo mana shi cikin Alƙur'ani don mu ga me duniya ta yi a baya, me muka ɗora yanzu, me za a yi a gaba. Haka Ƙur'ani ya gaya ma dama. To a ƙarshe buɗe jakarsa Annabi Dawuda isa wannan tsingaro wanda aka rubuta shi Dawuda ya kashe Jaluta. To dan mu datse maganar, magana tana da tsawo. Aka zo aka taru, sai Shamwili ice to kai Ɗaluta, me za ka biya wa wanda ita taimaka ma i kashe ma Jaluta? Sai ce ina da yaran bashi, mulki na ma zan iya rabawa biyu in bashi rabi. Sai ce za ka iya rubuta wannan? Ice eh. Ce rubuta. In rubuta, isa sitamfi ya buga, aka bai Shamilu ya ajiye ɗaya, ɗaya Annabi Dawuda ya ajiye, shi Ɗaluta ya ajiye ɗaya. Aka fito yaƙi. To kan a zo yaƙin an yi abubuwa dama na ce zan datse. Aka fito filin da za a yi yaƙin, ga rundunar Shamwilu da Ɗaluta, ga rundunar Jaluta can mafi ƙarfi akan wannan rundunar. A ƙarshe aka fito za a yi kan minti a da Allah ya faɗa, ai ba akan al'ummar manzon Allah ta sauka ba, akan Jaluta da Ɗaluta ta sauka. In ka ɗauki sharha da Alƙur'ani da Allah ya ce mutane kaɗan mai gasu, runduna ce ba tafi runduna mutum 100,000 ba, rundunar su Shamilu za ta tunkari runduna ta miliyan 1 ta su Jaluta bayan ya yi taron dangi. Allah ce kaɗan ɗin mutane yau za su rinjayi wata runduna mai girma. Sai ce amma bi izinillah, da izinin Allah, dan shi ya ce a fito a yaƙin. Aka zo aka yaƙi, yaƙin wani baya ganin wani saboda ƙura da mala'iku suka zo suka busa ƙasar wajen. Haka aka yi ta wannan yaƙi. Ƙarshe Annabi Dawuda jakarsa da irata jikin bishiya, dutsen sai fasa bishiyar, ya koma kan wani ganye can sama ya tsaya, sai ƙura ta yaye. Sai aka ji a saman bishiyar dutsen ya ce ya Dawudu ɗan Aisha, ga ajiyar ka nan daga Allah. Sai dutsen ya gangaro a guje, kowa sai rinka darewa. Yana sunkuya sai ya ɗauki dutsen ya tafi a guje, ya tsalle kan doki, sai irin dinan nan ta Jaluta a guje. Yana zuwa shi Jaluta ya zare takobi kan kisara Annabi Dawuda. Annabi Dawuda sai ya tsalle da kan dokin, yana direwa sai ije jefe shi kamar wanda ya jefi tsuntsu. Dutsen nan ita fi warwar warwar idira ƙirjin Jaluta, ya fasa ma ƙirji in sama, ya shiga ta tsakiyar kansa, Ya fita ta kafa azzakarinsa ya dara shi gida biyu, nan tsagi ya faɗi, nan ma tsagi ya faɗi. Sai Allah ya ɗauko ƙissa, sai ba mu labari a cikin Alƙur'ani waye kashe Jaluta, saboda ya ƙi yarda da abin da Allah izartar. Annabi Dawuda yana wa yana saurayi matashi, shi kuma Jaluta ina babban mutum ne da ike gani yana mulkin jama'a da yawa. To sai aka dawo gida, an kashe wa, an kashe wancan fitinan nan, mulkin Ɗaluta ya tabbata. Ana nan ana nan, Shamuilu sai sa aka kirawo Ɗaluta. To ka san mai mulki, yayin da ya ci mulki, wasu daban da ba shi ba su za su zo su kakkare shi, su tukunkune shi, in dai ba annabi bane haka ake masa. Sababbin wazirai, sababbin sahabbai, sababbin mataimaka duk zai samu. Wani ma sa ne zai daka tsalle izo kusa da shi in nuna ya fi kowa sansa. To ƙarshe haka aka yi. Shamilu ice to Ɗaluta, kaya alƙawari, in Allah ya tabbatar maka da komai, wannan ita ka za ka ba shi ‘'yarka, kuma kana ganin ma za ka raba mulkin biyu, sarauta kenan, ya riƙe ma wani shashin, ka riƙe wani. Sai ce eh, gaskiya ne, amma ya Shamilu, yadda zan yi ƙoƙari in bashi, amma mulki a ce shi yana mulkin can ne ina nan, ba ni ba can, ai ba zai yi ba. Farkon musul da ya fara wa annabin Allah kenan, shi Ɗaluta. Ka ji dai kisarsa ko abin da ya faru a kansa, ɗan garuwa ne, Allah ya ɗau mulki idan ka masa. To a ƙarshe sai wasu daban suka ɓallo suka ce ai su ya kamata a baiwa waccan ƴa ta Ɗaluta ba Dawuda ba. Sai ce to ya za a yi? Don yana ganin ma idan ya bashi ƴan nan ƙarshe zai hararo mulkinsa. Sai ce ai wannan ƴa ba ita zai bashi ba, akwai matarsa ɗaya tana da ciki, a bari in ta yi, in mace ce ta girma sannan ibe Dawuda. Ka je wani karatu da babu shi. Kai daga mai rai rayayya kace za ka bayar, kuma ƙare sai canza tunani. Shi sa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce sarki uku ne, ɗaya ɗan aljanna, biyu ɗan wuta. Sarkin da isan gaskiya ya aiki da gaskiya ɗan aljanna ne. Sarkin da isan gaskiya ya ƙi aiki da gaskiya ɗan wuta ne. Sarkin da bai san gaskiya ba, bai aiki da gaskiya ba, ɗan wuta ne. Kaga biyu ɗan wuta, ɗaya ɗan aljanna. Kaga wannan mallaka masa mulki aka yi, bai cancanci mulkin ba, amma shi ne bayarwar sai iga ya cancanta i bashi kuma izo mai mulki. Ya alƙawari kuma, amma sai nuna shi wannan alƙawarin da ya tashe shi a taƙaice. Sai shi ne walima, shi Ɗaluta ɗin nan da shi walima, sai ya gayyaci Dawuda, aka kira ƴarsa, izo izo nan, ce to wannan Dawuda ne mai alƙawarin zan baki, kina so? Ta ce ai baba, duk duniya ban ga wanda nake so ba sama da shi. Shi kuma a ransa ba wanda ya tsara zai baiwa sai wani wazirinsa shi ike so baiwa. Ita kuma irin auna ta ɗin nan sai ranta ɗan farewa Annabi Dawud alaihi salatu wasalam. To a ƙarshe aka gama wannan walima, sai kiran wata sabuwa daban, sai ce a ɗauko abinci kala uku, ɗaya sai ya zuba guba, ice wannan wazirai duk yadda za ku kudu da hau da ku bashi, wato wannan guba ici dan ya mutu maganarsa ta ƙare. Dan Shamwili ɗin nan yana nuna maka ka ce ba za ka bashi mulki, kuma sannan ka ce za ka bashi ƴarka, wannan abin bi baka kula da shi, ni annabi ne, ka yi takarda ɗaya tana gunsa, ɗaya a gona, ɗaya a gunka. Sai yake ganin to in ba kashe wannan ɗa aka yi ba, to fa magana sai ta tabbata. Yan nan kuma zuciyarta ta ta'allaka da Annabi Dawud alaihi salatu wasalam. Aka zo aka tara walima, da aka zo sai ce dawo da izo kujerarsa, izo zauna, ga shi ga sarkin, shi Ɗaluta kenan, ga sauran wazirai. Sai ya ɗauki mai guba, shi sarkin sai ya ajiye gabansa, ya ɗauki mai kyan sai ya ajiye kusa da shi, ya ɗauki wanda ba gubar kuma duk ya fi waɗannan kyau sai ya ajiye gaban Annabi Dawuda. Sai aka kawo wani mai guba, duk ya fi su kyau amma da guba cike, sai kuma ajiye a gabansa. Sai ya ce a ci walima. Yar nan sai ga ta zo ita ma ta zauna. Sai aka ɗauko mai guban nan, Dawuda ne ce wannan, sai sarki ya ɗauke wannan, sai ya ɗauki mafi kyawu a wajen tsarin abincin sai ya ajiye Annabi Dawuda, ita wannan shi zaka ci, ai kai ne mawaƙi, kai ne mai kaza, kai ne mai kaza, kai ne mai kaza. Annabi Dawuda ce alhamdulillah. Ya ɗauko zai ci gubar, wannan tasa kawai sai ta riƙe hannunsa. Da ya fidda hannu shi Ɗaluta zai kwaɗa wa ƴan nan, Annabi Dawuda sai ya kare, sai mara hannun Annabi Dawuda. Sai ce ƴarka ko ƴata? Ce a ƴarka ce, amma Bai kamata ka dake ta ba, sai ka tambaye ta me yasa ta hana ni ci bayan ka bani. Sai ce ba na buƙatar in tambaye ta. To ita ta san guba ne, ina tambaya za ta ce guba ka zuba man, ni kuma ina son aure shi, in ya ci mutuwa zai kaga aure na da shi babu, kuma ni ne asara. Shi ya yi zaton abin da za ta faɗa kenan, kuma haka za ta faɗa. Sai ta ce ya dawo da duk abin da aka baka a nan filin karkaci. Sai ce to ka ji abin da aka ta ci, kai ka haife ta, amma ta ce duk abin da aka bar a nan kai ci. Sai ce kuma sai na ji ma na ƙoshi, ba na buƙatar abinci. A ƙarshe Annabi Dawuda bai ci wannan abinci ba. Dare ya yi, ya shirya zai kwana shi Ɗaluta ɗin nan. Sai ce da Annabi Dawuda to ga ɗaki nan, kai da abokan ku shiga nan kwanta. Sai ce ai ni kaɗai na zo, ba kowa, ni kaɗai ne na to wannan taron. Sai ce to kwana nan ɗaki. Ice to da dare Annabi Dawuda sai ya ɗauki kaya ya kunkunsa, ya suranta mutum da kayan, ya ɗora kan gadon, ya kawo mayafi ya rufe, ya bar ƴar ƙafa. Ɗaluta dare sai ya ɗauko takobi ya lallaɓo, ya lallaɓo, ya samu tsakiyar cikin kayan nan, ya ga ta Annabi Dawuda ne. Sai ya burma, yana burmawa. To an ce dama ya cika wani abu kamar leda da ruwa, sai ko iji sha ta ƙasa ya caka wannan abin ya fashe. Sai ya kashe maƙyashi, fitila kenan. Sai ya faɗa cikin ɗaki. A tunaninsa ya yi ɓarna, ya kashe Annabi Dawuda alaihi salatu wasalam. Annabi Dawuda yana buɗe yana kallon sa duk wannan abu da yake yi. Ya tafi ɗaki, ije ya ce da wazirai to duk wannan ito kar ku bar shi shigo nan, kuma kar ku je nan haka, kar ku can shashin gaba ɗaya kar ku je. Wato inda ya kashe Annabi Dawuda shi a zatansa kenan. Annabi Dawuda sai da ya bari Ɗaluta ya ji ya kwanta a ɗaki, sai ya taho. Yana zuwa sai ta da duk waɗannan waziran Allah ya jefa musu bacci, sai bacci. Ya shiga ɗakin da Ɗaluta yake, ya samu a kwance, ya kama hannunsa ta baya ya ɗaure, ya ɗaure ƙafarsa, ya ɗau takobin ya ɗora a wuyansa, ya ɗau mashi ya ɗora a wuyansa, ija ƙofa ya rufe ya fita. Ɗaluta can sai farka, yana mota sai ji ko ina a ɗaure nasa. Ya ga takobin da ije soka a jikin Dawo da shi a tunaninsa ga ta a wuyansa, ga mashi a wuyansa an aji. Ifirgita yana ƙara wa zare suka shigo, ce kuna ina aka wannan ake? Suka ce to mulki kai kana ina aka ɗaure ka? Ai kaga bai kamata shi a ɗaure shi ne ko? Sai ce to ba kowa ne ya aikin nan ba, wazirai na ne. Suka ce ko dai bakon nan ne Dawo da ya ce ai Dawo da ai ina da rai, ku je ɗakin ku gano mana. Ana zo aka ce ai baya nan. Sai ga ƴarsa da Dawo da sun fito, suna zuwa zo ga mai mulki, ya ce to ni zan koma gida domin babana yana jira na, dama an kira na ne walima, ba zaton zan kwana, kuma Allah ya kaddara na kwana, amma kaga tafiya ta. Sai ce a yaka ka yi haƙuri akan abin da ya faru. Yace wani abu aka? Yace a abin nan dai da aka yi dai shi ka yi haƙuri akan sa, tunda ba zai fito ya ce nema kaza nema kaza, ya sani shi ma ya sani. To a ƙarshe Annabi Dawo da ya samu Shamuilu ya gaya masa, ice ka ji ka ice ɗalutan, ice ɗalutan. Shamuilu ya same shi, ice masa idan Allah ya ma abu kake na butulci, Allah ne baka wannan abu, aka tabbatar ma da shi, amma da taimakon yaron nan, ɗan nan ka bashi mulkin nan, ka bashi ko da wani shashi ne. Annabi Dawuda ya ce shi ba ya son mulki, in ya bashi ɗan ma shi kenan. Ƙarshe dai aka zo da ƙyar da waye da wazirai da haɗa kai da aka ba wa Annabi Dawuda yarinya. Sai ta sunce duk abin da yake faruwa, duk wata guba da za a zuba mata ta fasa. To wannan shi ne ya faru a ƙarshensa dai da ‘ya'yansa da matansa. Shi Ɗaluta da Allah ya a ƙarshe zai dawo hanyar Allah, sai ta tuba ije Baitul Muqaddasi. Sai na hatifi ce Allah ba zai karɓi tubanka ba, ɗayan biyu ne, ko dai ka yaƙuri Allah ya saka a wuta wacce ake kira da suna Saƙara, ko kuma ka fita kan yaƙi a kashe ka, a kashe ‘ya'yanka da matanka, shine ka fara abin da ka aikata Dawuda. In ka ga da wannan shikenan Allah zai karɓe ka. Sai ce ya da aka ce to ka je kai. Isa ‘ya'yansa a gaba ana yaƙe-yaƙe don kafa addini, idagun Annabi Shamil duk igiya masa. Yace to kai zaka iya haka ɗin? Ice zan iya. Shikenan aka sa ‘ya'yansa a gaba aka kashe ‘ya'yan, aka kashe matan. To sai shi kansa kuma ya fito dajin Baitul Maqdisi, sai ga Dawuda yana kwance akan wani dutse.
Da takobi a jikin Ɗaluta, sai tunanin, to na fa tuba a kansa ma har an ce sai na kashe 'ya'yana da matana na yi, kuma kai in je yanka yaron nan in kasa samun nasara, abu ya sake da sabo. Sai ya tafi da wannan takobi ya riƙe, ya je kan Annabi Dawuda ya tsaya. Annabi Dawuda yana kallon sa ta irin ɗan ka rinka kallon nan, wato kana kallon mutum shi bai san kana kallon sa ba. Da ya ɗaga takobin, takobin sai ta yi tsawo, sai ta nannaɗe shi Ɗaluta gaba ɗaya, sai ta zaunar da shi gu ɗaya. Annabi Dawuda sai ya farka, sai ce, Ɗaluta, me ka zo yi? Sai ce, na zo aikata abu mara kyau, amma wannan tuban shine na ƙarshe. Ya ɗaga kan sama ya ce, Ubangiji, wannan abin da na yi na ƙarshen nan, tuban nan na ƙarshe, in na kuma saɓawa Allah ka banna a saƙara ɗin da kace za a sani a ciki. Ya tashi ya fito yana kuka. Annabi Dawuda ya ce masa, to ka san shi Allah gani ne. A wannan gangare ya to sai ga wani mala'ika a tsaye, sai kiran Annabi Dawuda, ya ce, ya Dawuda, Allah ga irin haƙurin da kai, haka yake son bawansa. In aka tunkaro ka da shari, ya ƙoƙari mallaki zuciyarka, in za ka yi alhairi ɗabbaƙa, in ba za ka iya ba kauce wa sharrin kai. Wannan zuciyar ita ce ta bayin Allah. Allah ya ce ya riƙe ka yanzu annabi, kuma annabin mursali. A nan sai aka aiko Annabi Dawuda a wannan daji. Da ya tashi daga nan, sabbai take hanyar sai ya ajiye ta ɗaya ya gaba, sai ga wani itace ya balle ya zama sanda mai irin nan kwasa wannan. Ya ta yana bin su cap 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 cap, sai uwayo sandar sai ta tsage, ta ce, ya dawo da kowane annabi ina da sanda, ni ce sandarka, zo ka kama ni. Sai ta faɗi ƙasa, sai ya ɗauke ta ya riƙe a hannunsa. Annabi Dawuda ya zo samu baban, sai ya ce, ya babana, wannan sandar da ka gani ta annabta ce. Ka yaya tsarinsa yake ba, amma dai mala'ikan ya zo ya sanar da ni annabi ne mursali, sanda kuma ta sanar da ni sanda ce ta annabta. Annabi Dawuda ya shiga ciki ya zauna. Jibrilu alaihi salatu wasalam ya zo masa da wani ɓangare na Zabura da wani shashi na Attaura, domin duk wanda izo bayan Annabi Musa yana aiki da Attaura Annabi Musa ne. To a ƙarshe Allah ya ba shi littafi da ake ce, Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya shafa masa harshe, ya shafa mai zuciya. Ya zama idan ya zo yana karanta Zabura, iska wannan ba ta iya motsi a gun Annabi Dawuda. Idan yana karanta Zabura, idan ruwa yana gangara ina gudu, sai ya tsaya ki daskare cak, sai ya gama Zaburar sannan ruwa ya ci gaba da tafiya. In tsuntsu ya tuwo ita sautin Annabi Dawuda, sai ya kame cak ya tsaya. Idan Annabi Dawuda yana karanta Zabura ya taɓa dutse, sai dutsen ya lotsa. Haka Malam Buhari ya kawo babin Annabi Dawuda ɗan Aisha alaihi salatu wasalam. To a ƙarshe Annabi Dawuda sai Allah ya aiko masa kuma, Allah ya zaɓe ka sarki, kai ne sarkin gari, ga ka annabi ga ka sarki. Sai aka haɗa ma biyu, sarauta da annabta. Annabi Dawuda mahaifinsa ya ce, to ga wata yarinya nan za ka aura. Sai ma aure na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar. Sai ce, baba, ni annabi ne, kaɗa auren mai yawa. Sai ce, ah to amma iyaka aure ne ka rage? Sai ce, eh, in mala'ika zo zan tambaye shi. Jibril izo, sai ya Jibrilu, na yi mata biyar sun yawa. Ya ce, a'a, kana da iko kai mata 1000 na kai, kai annabi ne, ƙofar ka abu ɗaya take, duk yadda za ka aure Allah baka dama ka aure ta. Annabi Dawud ya aure mace ɗai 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 99, 100 ba guda ɗaya, matan Annabi Dawuda, kuma ya jera musu ɗakuna a gidansa. Duk inda ka duba matan Annabi Dawuda ne alayhi salatu wasalam. To Annabi Dawuda akwai wani ana ce ma Oriya'u, yaransa ne. Akwai Isra'iliyun a cikin tarihinsa, wani tashi da na gani, wato an maƙaryace-ƙaryace da dama a ciki. Akwai abin da yake an yi, akwai abin da yake ƙarya ne bani Isra'ila ka sa masa, dama Yahudawa haka suke yi. Abin da yake ƙarya ne, ya auri mace 99. To akwai Oriya, yaransa ne, kuma Annabi Dawuda yana yaƙi. To a nan ga ƙaryar don ta bazu a littattafai na gani da yawa. Sai Annabi Dawuda alaihi salatu wasalam sai ce, Ubangiji, ka jarraba annabawa daban-daban, ni kaɗai baka jarrabe ni ba. Allah, ni ma jarrabe ni man da in samu kafara. Wannan gun an yi shi haka yake a rubuce. Allah sai turo na Jibril, ya dawo da Allah ya ce, gobe Lahadi, jibi Litinin, Gata Talata, citta Laraba, lan Laraba Allah zai jarrabe ka, amma da ido Allah zai jarrabe ka da gani. Allah ce ka tsare ganinka iyalan. Annabi Dawud sai ina zanci mihrab, haraba kamar nan shine mihrabi zuwa can, wato harabar masallaci kenan. Kullum yana nan a zaune, ba zuwa ko ina. Da ya ga wasu ayar mutane sun to sai haka a shige. To yana zaune sai ga Annabi Sulaimana ina ɗan shekara 7, sai zo zauna kusa da mahaifinsa. Sai ga wani tsuntsu kamar alhuda-huda, kamar tattabara, sai zo kur sai da a katangar Annabi Dawuda. Sai Annabi Sulaimana sai ce, "Baba, kaman tsuntsun nan." To ka ji jarabar da aka yi masa. Kana son kan ce sai Annabi Dawuda sai fito don ya kama wannan tsuntsu ya bai wannan ɗanasa. Ya zo zai kama tsuntsun nan, sai tsuntsun ya tashi sai koma ɗaya katangar. Annabi Dawuda ya ɗauko turmi ya kifa ya hau.